Jama'a masu kallon mu, barkanmu da kasancewa da ku kamar yadda muka saba kuke tsama a cikin shirin namu mai farin jini, wato Idan Ka Ji Wane Ba Banza Ba, wanda muke kawo muku a duk lokacin da dama ta samu ta kasance. Ta hakan ne muke amfani da wannan dama wajen gabatar muku da mashahurin baƙonmu wanda shi ma shigo cikin wannan shirin namu na Idan Ka Ji Wane. Ba kowa ba ne illa ku ji daga bakin shi.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ahmad Muhammad Saleh, wanda aka fi sani da Ahmad Kaka.
Kaɗan daga sunan mashahurin bakon namu wanda za mu kasance da shi a yau a cikin wannan shirin namu na daƙiƙun minti 30 zuwa 25, wanda za mu tsinduma kai tsaye domin jin shin waye Ahmad Sale mai laƙani da Kaka. Wace unguwa kenan?
Ainihi ni haifaffen unguwar Tudun Wada Brigade ce wacce take Nasarawa Local Government.
Kamar yadda kuke ji kenan, Tudun Wada, Nasarawa Local Government, kamar yadda muka ji daga bakin bakon namu. Ahmad Kaka, a fannin karatu?
Na yi makarantar primary a nan Tudun Wada Special Primary School, sannan na je makarantar gaba da na je makarantar secondary a nan Stadium kenan. Daga nan kuma na shiga aiki, ina cikin aiki kuma daga nan na je na karasa karatu na na digiri da na karanci English Islamic Studies a shekarar 2014.
Din da ka je fannin karatu, dama ka san ƙarshen sa a tsunduma aiki. Ka ce ka shiga aiki, daga nan kuma ka ya kamata ka warware masu sauraron mu, shin wani aiki kenan?
Na yi aiki na jami'in tsaro na tsawon shekara 14, wanda daga nan ne ma kwanan nan da ba a daɗe ba na ajiye aikin don ganin ya zan yi in tallafa al'umma ta, in zo in ciyar da yankina na Nasarawa gaba a fannin da muka ɗauka, sabon sabon shafi da muka buɗe na rayuwarmu na siyasa da na shiga kenan yanzu a ƙarƙashin jam'iyyar PRP, insha Allah.
Masu kallon mu, kuna jin Ahmad Kaka inda ya tsunduma wajen ba da tarihin rayuwarsa daga makarantu zuwa kan aikinsa na jami'in tsaro wanda a yanzu ya ajiye. Dama kuma kan gaɓar da muke so mu je domin jin wace gwagwarmaya aka yi ko ake sanyi don ganin matasa sun dage da gyaran kishin ƙasa.
So, alhamdulillahi, dama a taƙaice dai ni rayuwata tun lokacin da na tashi har zuwa yanzu, na tashi ne don ganin cewa ya zan yi in hidimta al'ummata kuma in sa farin ciki a fuskar mutane na, insha Allahu. Na yi gwagwarmaya kala-kala a rayuwa tun daga yarinta. Ina tunani a dai ƙananan sana'o'i ba irin wacce ban yi ba. Na sai da rake, na yi acaɓa, na yi ɗan yi tururuwa. In fact, daga baya na zo na sai da ma hatta masu maganin gargajiya ma su ma na shiga na siyan musu da ganyayyaki na maganin gargajiya. Dan akwai wani abu da ake kira garahuni, na je na cicciri garahuni, na je na sayarwa da masu sai da maganin gargajiya. Ana nan ana nan dai, daga baya ina ɗan yin harkar mu ta ball, shine kuma wasu mutane da ake kira British Council, wasu fararen mutane da suka zo suka koya mana sana'ar rini. A lokacin na koyi rini, na je na fara yin shi a matsayin sana'a. Amma kafin na fara yin nashi, sai da na tabbatar da cewa na jawo wasu mutane na kusa da ni wanda na koya wa rini, wanda har a yanzun nan akwai wanda na san cewa suna nan suna yin wannan rinin da na koya musu, kuma suna riƙe kansu, kuma suna amfanar da al'umma da wannan rinin. Wannan kuma ina baka labari ne wanda tun shekarar 2001.
Wato bayan fararen mutane sun nuna muku wannan aiki na rini, baka zauna haka ba, sai da ka jawo wasu domin ka ɗora su akan wannan biliyan da har yau kana tunanin suna nan suna cin abinci da wannan.
Dama ai amfanin, dama ai akalla dama rayuwar ɗan adam kamata ta yi in ka amfana ka amfana. Haka Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu. Sannan kuma a rayuwa Hausawa suna cewa da wane ne arziki ya fi da wane ne tsiya. So a koda yaushe ina son ya zama na cewa na zama silar sa farin ciki a zuciyar wani. Kullum buri na kenan. Daga nan bayan na yi sana'ar rini, na zo ina nan ina nan kuma na zo na yi shiga aikin ɗamara. Na yi aikin ɗamara kuma na yi gwagwarmaya sosai. Na yi aiki a fannoni a waje daban-daban. Sannan kuma duk da ina aikin kuma ina sana'o'ina, wanda kuma sana'o'in dama suna nan ƙarshe a ƙarƙashin shi kundin tsarin aikin namu, cewa za ka iya yin aikin da ya shafi harkar noma, ba wai noma kawai ba, agriculture. Za ka iya yin kiwo. Na yi kiwon kaji, Na yi na kifi. In fact, na zo na buɗe gidan abinci, na nemi yara na koya musu harkar girki, na koyar da su girki da yawa, wanda wasu ma, wani ma almajiri ne ma, na ɗauko shi na koyar da shi girki, wani kuma na koyar da shi yadda zai dinga serving ɗin abinci, wanda gidan abincin nawa yanzu ya kai kusan kimanin shekara 5 yana aiki kafin dai na zo yanzu.
Ahmad Kaka, me da waya in ban ma kutse ba? Ka ce ka buɗe gidan abinci, ka koyar yadda serving da sauransu. Shin a cikin fannin karatunka akwai inda ka karanci ɓangaren shi catering kenan yake ko?
Ba inda na koyi ɓangaren catering. Kawai dai abin da yake zuciyata guda ɗaya ne. In dai wani ɗan adam zai yi wani abu, so bana tunanin wani kuma zai iya kasa.
Wato kai ma kai da kalmar cewa babu abin da za a ce ba zai yi ba.
Babu wani abu, nothing is impossible. Babu wani abin da yake zama a ce ba zai yi ba. In dai wani zai yi, an taɓa yin shi, to kai ma an ka sa kanka za ka yi. Sa kai ne kawai yake sawa. In dai mutum zai tsaya, zai yi nazari, zai kuma lura, ya yi abin da tsanaki kuma da kyakkyawar zuciya cewa so yake ya ci gaba akan haka, Allah zai taimake shi a kan tabbas.
Masu kallon mu, a cikin shirin namu na Idan Ka Ji Wani Ba Banza Ba kenan, inda muke tare da Ahmad Kaka, wanda ya tsinduma ka'in da na'in, yake gaya muku irin gwagwarmaya da kuma irin kutse da fice da a cikin hali na rayuwa, wanda bai dai shi kaɗai ba, idan ya shiga guri sai ya jawo kuma ya amfana. Wannan shine ka'in da na'in na rayuwa wanda yake tabbata ga duk mutumin da ya san abin da ya dace da shi. A cikin shirin dai ku ci gaba da bin mu domin jin yadda za mu ci gaba da tsinduma da bakon namu.
So kuma daga baya na zo na ɗan yi tafiya ma har ƙasar waje, na je na yi kasuwanci. Na tashi daga nan ƙasa Najeriya, na sayi su kuka, su kwanon sha.
Kukan miya kenan?
Kukan miya da ka sani. In muka kai ta ƙasashe kamar Ghana, su Togo, muna samun ɗan canji. To kuma daga nan kuma Ghana ba wai ka taho haka kawai ba, sai ka shiga ƙasar Togo ka siyo wasu kayayyaki da zaka kawo nan ma kuma ka siyar.
Kamar fatauci ke yauwa.
So na sayo, na siyar, na sayar da, na siyo takalma ma daga can Togo da jakunkunan mata da su lesussuka, na siyo kayayyaki da yawa. Na zo nan kuma na biyo ta hanya ne ma, hanya mai shatale-tale, na biyo ta Togo, na biyo ta Burkina Faso, na biyo ta Niger tukuna na dawo ƙasa Najeriya. Daga baya kuma na zo na ɗauki wasu daga cikin abokanai na wanda sun kasance suna da ɗan kuɗi da bai taka kara ya karya ba a lokacin, amma suna ganin kamar ba zai ishe su su zama yawa su yi kasuwanci ba. Na ce musu a'a, duk ba wani yanayin kuɗi da ba zai ishe ka kasuwanci ba, sai dai in baka sa determination yadda kake so ka yi ba. Na ɗebe su, wasu daga cikinsu kusan mutum huɗu, akwai Abba Boss, akwai Jamilu Mashalo, akwai wani shi ma sunan shi Amma Coach, akwai Alhaji, akwai su dai da yawa da dama dai wanda na ɗauke su na kai su ƙasar Togo, kuma su ma sun je kuma sun siyo kaya kuma sun amfana. Daga nan ne kuma bayan na buɗe boutique, na sa wasu ma suke kula da wannan gidan
Boutique ɓangaren sai da gwanjo.
Sai da kayan sawa, kayan sawa, takalma, hula, komai dai sababbi amma muke siyarwa a gurin. So daga nan sai na ba da, ama na ba wa wasu daga cikin abokaina suke kula da shi, inda ni kuma na dawo sai na koma ɓangaren harkar mota, tunda a can Togo da Kwatano na ga nan ake sai da motoci. Na fara sayo mota ɗaya, jari na a lokacin naira 300,000 ne.
Kawai.
Da shi na fara jari. Shi ne ya girma, ya girma, ya girma, ya haihu har ya kai abin da ka zo ka tarar yau ɗin nan gashi. Ga ai, ga gidan mota sukutum nawa na kaina. So wannan ba abin da za mu ce sai dai mu gode Ubangiji.
To masu kallon mu, rage dogon buri a rayuwa iya da kyau. Sannan kuma sa kyakkyawan niyya da raina raini a cikin al'amura da kuma yadda da abin da Allah ya baka zaka juya. Bayan ka juya kuma ya kasance ka ja wani domin shi ma ya amfani shi, shine yake tada abin da yau mun ganta a gurin baƙonmu, ko in ce a cikin kamfanin baƙonmu da muka kasance a cikin shirin Idan Ka Ji Wani Ba Banza Ba. Shi wannan kamfani naka, me sunan shi?
Sunan shi Five Star Motors.
Kuma wuri na sai da motoci?
Wuri ne na sai da motoci, ba irin yanayin motocin da ba mu da shi ne, kamar yadda dai ka gani haka bayan shigowarka. Ba irin yanayin motocin da ba mu da su, kuma dangane da yanayin ma cushewar waje, wasu motocin ma sai mukan ɗan nemi wani waje mu ɗan ƙara sakaya su.
Mutumin da yake sayan kuka daga Najeriya shiga da ita wata ƙasa, yau shi ne ke da kamfanin motoci zugudun. Shin matasa, idan kuka lura, wannan bai ishe ku izina ba? Shin idan ka ji yau ka raina abin da Allah ya yi maka, shin ka san gobe? To yau ga abin da Allah ya nuna wani bawan Allah da muke tare da shi a yau, wanda irin sana'o'in da yi bayan raini da matasa muke rainawa. Ga wannan kuka da ba kowa ne ke sha a gidansa ba, wani ya jigilarta zuwa wani guri da bai raina ta ba, yau gashi inda Allah ya yi shi. Ahmad Kaka, a cikin wannan gwagwarmaya da kai har Allah ya baka wannan kamfani naka na Five Star Motors, Shin wani abu ne ya fi ɓata ma rai da ba za ka manta da shi ba?
To, gaskiya abin da ya fi ɓata min rai shine yadda nake ganin matasanmu sun zama koma baya ta kowane fanni. Matasa ba abin da suka fi iyawa sai dai kawai bangar siyasa. Sai kuma yadda kuma shugabanni suka mai da su mutane 'yan zaman banza, har wasu suke kiransu da cima zaune. Wasu kuma suke kiransu cima zaune amma indirectly. Saboda in ka je cikin unguwanninmu za ka ga kawai wai wakilai sai su kafa musu rumfa, rumfa ta zaman banza kenan. Wanda kuma matasa kamata ya ce duk wanda ya zo ya kafa rumfan nan su tambaye shi ma saboda me ya kafa musu. Ai ba zama, ba wai saurayi ba so suke su zo a haɗa daba a zauna ana hira ba. Abin da muka fi so, kowane matashi ya tashi ya je ya nema don ya ji kan waɗanda suka haife shi daga farko. Saboda ai burin wanda ya haifa shi ma wata rana wannan haihuwar ta yi masa rana.
Rana, gaskiya ne.
Ya huta. To amma ba a ce wai ka haihu kuma still ka zo kana bautawa kasuwa ba. Wa'annan matasan su ya kamata a ce sun jajirce, sun shiga kasuwanci, sun shiga ayyuka na soja, ɗan sanda, sun shiga siyasa, sun shiga kowane fanni, wanda saboda matashi shine kashin bayar al'umma. In matasa suka gyaru, al'umma za ta gyaru.
To abin da ya fi baka takaici da ba za ka manta da shi ba?
Abin da ya fi bani takaici, abin da ya fi bani takaici irin kawai yadda halin ko in kula da shugabanninmu suke yi a kanmu, sai kuma mu ma kuma rashin wayewar kai da har yanzu muke ciki, wanda za ka ga cewa kawai ba wani sana'o'i da mutane sukan iya tashi su yunƙura su ce za su je su yi su amfanar da kansu.
Kai ma kenan tuƙin da ake wa ƙasar bai maka ba?
A'a, ai bai mun ba, da ya mun ma da ba zan bar aikina da nake yi ba in ce zan fito neman wata takara ba. A yanzu haka ina neman takarar majalisar tarayya a ƙaramar hukumar Nasarawa. Kuma lokaci ya wuce da za mu zo mu matasa mu naɗa hannaye mu zauna daga wannan inuwar zuwa wannan inuwar, sai dai mu ta ihu, mu tashi mu gane wanda yake son mu da kuma waɗanda suke amfani da mu.
To, a takaitaccen lokaci, masu kallon mu, kusan shirin namu ya zo gangara na wasu 'yan mintuna suka rage mana, wanda kuna jin yadda ta kasance da kuma irin ambition ɗinsa na siyasa a cikin hukumar ƙaramar hukumar Nasarawa a jam'iyyar PRP ko?
Insha Allah.
Sannan kuma kusan gangara mu ta ƙarshe a shirin In Ka Ji Wane Ba Banza Ba shine, menene burin ka a rayuwa zai sa jama'a farin ciki, ba ma kai kaɗai ba?
Buri na dai kamar yadda na gaya maka, rayuwa ta na taso da ita ne akan ya zan yi in taimaki jama'a, ya zan yi in taimaki al'umma, ya zan yi in dawo da ba daidai ba ya zama daidai, ko ta wane fannin kuma. Kuma ko da na je na karanci fannin, ko da ban karance shi ba, ina da ɗan ƙwarewa na zamantakewa da cakuɗeɗeniya da mutane mabambanta a wannan fannin. So abin da nake so in ja hankalin mutane shine mutane su waye, su gane cewa yanzu duniyar ba lokaci baya jiran mutum, sai dai kai ka jira lokaci. So ka tashi ka amfani lokacinka tun da ƙuruciyarka, nemi wani abin yi. Sannan lokacin da aka buga gangar siyasa, kowa ya tsaya ya yi taka tsantsan. Shi lokaci neman ƙuri'a kamar neman aure ne, kamar yadda nake faɗa a wajaje daban-daban. Duk mutumin da ya zo ya ce yana neman ƙuri'ar mu, so kamar ji idan mutum ya zo neman aure gidanmu, me muke fara yi? Bincike muke fara yi. So haka idan mutum ya zo ya ce yana neman ƙuri'arka, ka je ka yi bincike a kan shi. Wasu kuma dama ba ma ruwanmu da bincike, mun san su, mun san me suka yi a baya, to ba za mu kuma maimaita wannan kuskuren ba, saboda Manzo Allah ya ce ba a cizon mumini sau biyu a rami.
Masu kallon mu, cikin shirinmu na Idan Ka Ji Wane kenan muka zo ƙarshen sa, inda muka kasance da baƙonmu na wasu sa'o'i da dama, wato Ahmad Sale Kaka, mai neman kujerar in Allah ya sahale masa ta siyasa a cikin hukumar Nasarawa, mai jiran gado kenan, ko in ce honorable. A nan muka cikin ƙarshe cikin shirinmu na Idan Ka Ji Wane, wanda muke fata ya zama izina ga matasanmu da dukkan al'ummarmu ganin rashin raina abubuwa da yadda da ci gaban ƙasa da kau da ƙabilanci wajen dafawa ɗaya ganin rayuwa ta gaba. A cikin shirin namu muke cewa Ahmad Sale Kaka, ko in ce honorable, za mu yi sallama, sai kuma mun kuma samun kiran ka za mu ka amsa mana wannan kira.
A koda yaushe ƙofa a buɗe take.
Allah ya dafa
Ina godiya sosai, ina wa kowa fatan alkhairi.
Amin. To sai ni na kasance da ku naku a kullum, Sani Muhammad Salo, wanda aka fi sani da Sani Salo, tare da kuma maɗaukin leƙe-leƙen hotunan nawa, wato mai sa'a, shine naku Muhammad mai kayan daɗi. Mu huta lafiya.
Galadima.